Wasa ba. Shi manufarsa a kawo sauyi a Sokoto, to azal shi bai san cuta ba. Ilimi ya samu bagire Sokoto don talaka ya samu sawaba. Ko nan kawai ka tsaya Amadu, kaya ayyukan da ba za su iya ba. Godiya sarkin yamma da ka kawo Amadu ya zama gwamna.
Gaskiyar ka Amadu gwamna. Sabon shirinmu na gwamnan Sokoto Ahmad Ali Kakai gwamna. Wanda yake shirye shirin ga daga kamfanin ɗan wasa Mobi. A faɗa a cika ba ƙarya, Amadu na yi domin Allah.
Sunana Aminu Abdullahi Mai Gaskiya, Ciyaman Ahmad Aliyu Bangar jihar Sokoto, kuma tsohon ma'aikacin lahiya na jihar Sokoto, wanda ya san kusan ciki da waje na harkar lafiya, ga abubuwan da aka yi baya da kuma waɗanda aka shirin yi kuma ake yi yanzu. Alhamdulillahi, dukkan wanda a ma'aikacin lahiya ya san irin wada ma'aikatan lahiya ko harkar lahiya ta taɓarɓare, wanda yake ko kai da ma'aikacin lahiya kana jin nauyi da rashin kwanciyar hankali ka ɗauki iyalanka ko kai kanka ka tafi asibitocin gwamnatin jihar Sokoto saboda lalacewa komai tun daga kayan aiki da kuma watsewa da tserewar ma'aikata. Alhamdulillahi, cikin wannan kankanin lokaci da mai daraja gwamna ya waiwayo ya kuma shigo, ya kawo canje-canje da kuma ƙudurra waɗanda ko shakka babu duk wanda ka a cikin harkar lafiya ya san yanzu akwai bambanci da abin da an ka saba da shi jiya da kuma shekaran jiya. Alhamdulillahi, harkar lafiya, duk wanda ya shiga asibitin ƙwararre wadda ita ce asibiti ta farko ta jihar Sokoto ya san ba irin ta shekaran jiya bace. Ga haske wanda dauri tana cikin duhu, ga kuma ɗakunan da suka zama ka rasa shin asibiti ce ta mutane ko ta dabbobi, sun ta koma yanzu asibitin mutane. Misali, ka duba Sardauna wadda take da wuri, inda kana ji kana gani ka zo da mara lahiya amma babu gado, babu wurin kwantar da mara lahiya. Amma yanzu alhamdulillah, in ka shiga ciki ba za ka yadda cewa kana cikin asibitin ƙwararre ba ce, gyara da aka yi da kuma kayan aiki da ake sakawa. Ɓangaren ma'aikata da wuri da'a da biyayya sun zama kusan tarihi, har wanda yake tsohon ma'aikaci shina shakku anya kuwa za a dawo da martaba aiki kamar take da wuri, wanda shike wannan shine asila da sirrin da yasa jihar Sokoto ya fice, wanda mutane daga Kabi da Zamfara sukan zo Sokoto don neman lafiya. Amma saboda canzawar lamurra, kuma an ce in bugu yawa na kai ne, ko mu Sokotawa muna kuka da halin da ake ciki duk wannan tako, amma da taimako da kuma yunkurin mai daraja gwamna, wa'annan abubuwa yanzu sun fara zama tarihi kuma sun zama tarihi. Saboda hakan ga mu Sakkwata ba abin da za mu ce mai daraja gwamna, muna godiya. Allah Ubangiji ƙara bashi ƙarfin gwiwa da jajircewa kamar wada ya ziyarci ɓangaren lahiya ya sa mata albarka, abubuwa suka canja, sauran kuma sectors na rayuwa shi haka. Ko shakka babu dole ne mu gode ma Allah da wannan bawan Allah. Allah shi taimake shi, shi yi duk abin da yake kudirin yi na alkhairi ga jihar Sokoto don ci gaban Sokoto da Sokotawa.
Gaskiya Amadu sabon shiri da ko ina zai zaga.
Gaskiyar ka Amadu gwamna.
Lunguna da sako cikin gidaje, wannan shiri yau duk zai hanga.
Gaskiyar ka Amadu gwamna.
Domin mu san ra'ayoyin jama'a a gurin gwamna dole mu riga.
Gaskiyar ka Amadu gwamna.
Don kusan yau waye gwamnan kusa kwatawa mai yau da can gwamna. Dan Alu sarki yamma kainuwa kake yau.